Shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na musulmai ne gaba ɗai ko dai na wasu mutane ne kidayayyu? Shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na musulmai ne gaba ɗai ko dai a'a na wasu mutane ne kidayayyu ko wasu ɓangare ne kawai? Tambayan kenan. Duk wanda kake saurara wannan lokaci, ka tambaye kanka wannan question ga: shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na musulmai ne gaba ɗai ko dai na wani ɓangare ne kawai? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu have wani quick presentation inda gaskiya zalla za ku ji. Ba kame-kame, ba wani corner-corner, ba kanga, ba haka, direct to the point. Fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato pride na musulmai. Annabi mu kenan, fiyayyen halitta kenan, ya fi muna kowa, ya fi muna kowa, ya fi muna komi da komai. Wanda ya yarda da wannan musulmi ne kuma mumini ne. In ka ki yarda da shi kuma, kamar manzo Allah bai fi ka ba, to kai ka san inda kake. Kai ba shi an fari maka ba, ma ka san inda kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka musulmi ya kamata kana kaunan shi ya fi kanka, kana son shi ya fi kanka, ya fi ummanka, ya fi babanka. Wannan shine basic ne cikin musulunci, kowa ya sani. To kai in aka zage ka ko in aka kaskantar da kai, in aka walata, aka ce a yadda magananka a sa shara, aka yi maka wato cin fuska, aka disrespecting ka, baka jin daɗi, kai ke nawo, kai da ba kowa ba, kai ba annabi ba ne, kai ba sahabi ba ne, kai dai kai, kai dai kai ne. In aka zage ka ya maka zafi, aka kaskatar da kai ya maka zafi, in aka rena ka ya maka zafi, kai ke nawo. To wanda ya fi ka, ya fi ni, ya fi su, ya fi mu dukanmu, shine Rasulullah. Shine za a kaskatar da shi, a rena shi, a rena maganan shi, kai a ce ma doki duka sa shara. She kai da kai in aka rena ka kake jin zafin nan, kai guda gudan kuma she kai shiru, ka zauna hankalinka kwance, ba abin da ya taba ka, ba wani zafin da kake ji. Kenan da ya zama dole wajibi ka so manzo Allah ya fi kankan nan, wannan ba ka kai wannan matsayi ba kenan. Ma'anar maganan kenan, ba ka kai wannan matsayi ba. Inda ka kai ne da ka react, inda ka kai ne da ka react. In aka ci a doki maganganu manzo Allah wanda over 1400 years aka tattara su, aka fahimci addini da su, shi aka ci a doki duka sa shara, a zo wurin wasu mutane zamanin mun ga su za su zo su replace, su za su zo su replace manzon Allah a yadda shi dashin nan, su replace shi, su maka wani bayani daban, ka yi aiki da wannan. Shi kana zane ka yi comfortable. An ce a yadda magana manzo Allah shara, ka yi comfortable, hankalinka kwance, ranka bai bata ba, kai baka ma buƙata ma ka shiga cikin maganan nan. Wani bawan Allah ɗaya haƙuri ya bani karin zon buga sautin shi, malami ne na wani ɓangare wanda muka yi magana da shi. Ni Fuad Omar na yi magana da shi, na ce mishi, "Malam, me yasa waɗanda suka zo suka ce a doki maganar manzo Allah hadisa sa shara, nake jin kuna shuru, wani lokaci ma kaman kuna goyon bayansu? Shin manzon Allah ba ku kaunan shi ne Koreya?" Wai a'a, eh, Mr. Fuad, ba ka gane ba ne, mu muke wasu suka fi so manzon Allah ma fi kowa. Ya ce, "To yanzu inda haka ne, ya kuma in aka fito kuma ana kadawa da waɗanda suka ci a doki maganin ganusa sha shara, ban ganku?" Sai ce min, "Eh, Mr. Fuad, abin da ke cikin ne ba.
Ai da yan Izala ake, wai da yan Izala ake yayi, shi yasa muka bar su a yi da su, da yan Izala ake. Na ce astaghfirullah. Na ce malam, wannan a ce a doki maganganun manzon Allah sa shara ai wurgi da su, ka ce wai kun shiru ne domin da yan Izala ake. Kenan su yan Izala su ke da Rasulullah su kade, ko dai ku kuma kuna da Rasulullah, ko a ku kun sake Rasulullah ne? Ce a su suke da shi ma, su suka fi ko wasu Rasulullah. Na ce to kenan wannan aikin da kuka ce wa'annan malumma Izala suna defend maganganu manzo Allah ne, ya kamata gan ku ciki ku kuma. Amma she kana gaya mini kaman Masussuka da ire-iren shi suna da, wato da Izala suke yi, shi yasa kuka shiru kuke goyon bayan shi ya ci gaba ta yi, da Izala suke. Subhanallah. Na ce mishi malam, ni ban taba ji wannan magana kake faɗi mai kamar manzo Allah na mutane Izala ne kawai ba, ban taba ji ba. Amma abin da kake faɗi wanga kamar su ne kamata su zo su bi su kiyaye mutuncin manzo Allah, mutuncin maganganun shi da aka rawaito cikin littattafan hadisai. Sai na tambaye shi, malam, wai na kai ka imani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi ce min ƙwarai kuwa Mr. Fuad, ai da shi muka fahimci addini, da shi muke yi. Sai na ce to inda haka na kai imani da wannan maganganu kamar na Rasulullah ne? Wai eh. Amma shi ka ce a sa shara, aka ce a sa shara, sai kana goyon bayan wanda ya ce a sa sharan, kuma ba domin komi ba, ka ce domin shi da yan Izala ke fada. A yanzu Sheikh Kabiru Gombe, Doctor, da kuma Sheikh Nur Tauhid, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, Doctor, su wanga manya-manyan mutane ga da suka fito suna bata rai, ransu ya bata domin sun ji an yi wannan maganganu game da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin an kaskatar da shi, ransu ya bata. To ina ka ji an ce kaman a yi wulgi da maganan baban shi? Shi Dr. Kabir Gombe ba ce a yi wulgi da maganan baban shi ba, shi sa yi fushi ba. Hushi da ran shi da ya batan nan, an ce a sa maganganun manzo Allah shara, a wulgi da su, an karyata, aka ce a sa shara yadda shi aka ce tasuniya ne. Abin da ya sa ran shi ya bata kenan. Shi Sheikh Dr. wato Kabiru Muhammadu Gombe, abin da ya sa ran shi bata kenan. Haka kuma Sheikh Lawal Abubakar Triumph, shi kuma ya fito yake wato defend maganar Rasulullah na hadisan shi ingantattu. Shi kuma ba wai ya fito ne domin ya zo defend maganar baban shi ba no, maganar Rasulullah, wanda wurin shi Rasulullah ya fi baban shi, ya fi man shi, ya fi shi kan shi. Ya fito yake defend maganganun Rasulullah nan. Yadda in kuka ce da yan Izala ake, wannan hankali bai doka fawo, kun compromise. To she na tambaye malamin nan, na ce mishi kaman to waɗanda suka kaskatar da maganganun Rasulullah suka ce a sa sharan nan, shin abin da suke yin daidai ne? Shi ce a'a Mr. Fuad, ni ban ce daidai ba ne, ko shi bai ce daidai ba ne. Na ce abin da suke yin nan alhairi ne? Na sake mishi magana, wai a'a ba alhairi ba ne, shi bai ce haka ba, karin sa wannan magana bakin shi, in ji shi. Sai na ce malam, ba ina son sa bakinka ba ne, ina son maganan ya fito in fahimce ka sosai. Shi yasa ka ce ba alkhairi ba ne? Wai ba alkhairi ba ne. Shi yasa na ce malam, in da ba alkhairi ba ne, ka yadda sharri ne? Shi ce ya yadda sharri ne, domin in ka ce a yi wurgi da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake sun inganta, sharri ne. Na ce sharri ne ma wa? Sharri ne ma baban Sheikh Kabiru Gombe ko baban Sheikh Nur Tauhid, ko dai sharri ne ma musulunci? Ce yadda ya ce sharri ne ma musulunci. Ce na ce to alhamdulillah rabbil alamin, na kawo ka inda ya kamata ka zo. Na ce to inda sharri ne ga musulunci, ba na individual ba, to.
To Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya faɗi? Manzala sallallahu alaihi wasallam me ya faɗi? Manzala ya ce kaman in ka gan sharri, in ka gan evil, wai ka yi ƙoƙari me ka gyara, ka intervene cikin wannan evil nan domin ka gyara abin nan. Shi yasa yanzu da kuka yi shuru kuka ce kaman wannan kaskacci a yi wulgi da maganar manzo Allah, hadisan sa shara da ake fadan nan, da kuka yi shuru kuka ce kaman su da Izala su yi, ku dai ba ruwanku. Wannan nan ka yarda sharri ne, amma sai ka kama baki kai shuru. To cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da ka kama baki kai shurun nan, da kai ake wannan sharrin nan. Wannan ka tambayi kowane malami duniya ya ga maka haka magana yake. Duk duniyar musulunci ka tambayi malami wanda yake ya sha ruwan tauhidi, in ka ce bishi wani ya fahimci abin kaza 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 ma shi shuru, ya manan shi? Manan shi cikin koyarwar Rasulullah da kai ciki ake wannan shedanci, da kai ciki ake wannan sharri. Wannan koyarwar Rasulullah ne. Shi malami ya ce mini wai haka nan ne, wai haka nan ne. To na ce malam, in dai ka fahimci wannan haka nan ne, za ka ci gaba ka yi shiru ko dai ku kuma kun zo ku yi ma manzan Allah wato hidima, ku kare wannan maganganu shi da aka fahimci addini da shi? Shi ya ce wai a Mr. Fuad, abin nan da ke cikin ne ba, wallahi malumman izalan nan ne suke ba shi haushi, shi yasa ne ki shiga cikin magana bai magana. Shi yasa yanzu kiyayyar shi da Sheikh Kabiru Gombe, da Sheikh wato Lawal Abubakar Triumph, da Sheikh Jalo Jalingo, da Sheikh Abdullahi Balalau, da sauran malaman wato Izala, Salafiya, Ahlu Sunna, shi yasa wasu suka kiya su engage cikin wannan abin da ke faruwa. Subhanallah, subhanallah. Shi yasa kiyayyen Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Lawal Triumph da sauran sheikhs nan ya sa wasu sun juya wa annabi baya, sun juya ma annabi baya, sun ce a bi mana abin da ke tsakanin su da wasu malaman ya fi muhimmanci wurinsu da su zo su kare maganar Rasulullah. Subhanallah. Wannan abin kunya ne. Wannan abin kunya ne. Abin da manzana sallallahu alaihi wasallam ci koyarwar shi ya fada karara, ya ce kowane mutum da ka gan sharri, ka gan evil, ka ga ana aikin banza, abin da yake bai kamata ba, abin da yake ba alkhairi ba ne, wai ya kamata ka yi gwargwado ka shiga cikin domin ka sake abin nan, domin a sake abin, domin a kiyaye kari a sharin ya yi nasara, domin a kiyaye kari wannan abin da yake ba alkhairin ba ne ya yi nasara. In ji manzo Allah, wai responsibility ka ne, ya kamata ka yi. Shi yasa kai da kai shuru da ka ce wai domin kana da wani saɓani na fahimta da wasu malaman, shi yasa ne kake gan kamar da su ake yi. Ana kaskata da manzo Allah ma wai shi da manzo su ya Izala ake. Ni ban gane wannan maganan gaba. Ban gane wannan magana ba. Kenan shirun da wasu ke yin nan yana encourage wasu kuma su ci gaba su yi wannan ababen no. Wannan shirun kenan, domin me waɗanda suke yin sai su ce suna da goyon bayan wa'anga, suna da goyon bayan wa'anga, suna da goyon bayan wa'anga. Ka gani nan sun samu wasu mutane kenan, sun samu wasu Abu Jahal, wasu Umayya da sauransu da za su mara musu su yi abin da suka ga dama. Kamar dai zamanin Rasulullah, yanda cikin Makka wasu suka fito suke walakata shi, suke walakata maganar shi. Domin me? Domin sun samu support wasu. To yau gashi nan kuma mun zo Ana kaskantar da maganar Rasulullah, wani ya ce maka kaman shi ba ruwan shi domin yana da matsala da Sheikh Kabir Gombe, wai domin aka fada wannan ababen nan su ake tabawa, su yake musu zafi, shi yasa ni shi ba ruwan shi. Amma abin da kace shi yake bari Sheikh Kabir Gombe yayi zafi taba manzon Allah nan, ka manta kamar annabin kuma kai kuma annabin ka ne. Me yasa kai yadda ma ka give up wannan role, kai maka play, kai wannan hidiman nan, kana da bold kuma ka ce kaman wa'anga yake tabawa? Ya salam, inda kai aka kaskantar da Rasulullah bai taba ka ba, ina maganan baki, ku masoyan manzo Allah, kana kaunan shi, Muhammadu Rasulullah, na wannan duke yake yanzu ga inda ana ya kaskantar da shi, ran wani malami kamar Nur Tauhidi bata, ran wani malami kamar Sheikh Jalo Jalingo bata, ran wani malami kamar Sheikh Kabir Gombe, Sheikh Bala Lau ya bata, Sheikh kai ka ce kaman tun da abin ya taba su, ransu ya bata, to a ci gaba ta yi musu. Bi mana a ci gaba ta kaskantar Rasulullah, a yi ma Rasulullah kowane magana, tun da su ransu ke batawa, kai baka shiga cikin, ba ruwanka. Subhanallah. Abin nan gaskiya ba kyau, ba kyau. Akwai matsala babba. Wannan wani gaskiya ne da yake muna faɗi muku kan Qibla FM, ba wani kame-kame cikin. Don mai son gaskiya, adilin mutum, in ka zauna kai tunani da kyau wannan abin ga kasan kaman an kai wani zamani ne da yake ba son gaskiya. An kai wani zamani ne da yake in dai Rasulullah ma za a zo a yi mishi kaca-kaca, in dai wanda zai fito ya nuna ɓaci ran shi sunan shi Sheikh Kabiru Gombe, to wani na nan shi ce, da aka taba manzo Allah, Sheikh Kabiru Gombe shine a zuciyan shi ya tashi, shine ran shi ya bata, sai shi kina ci gaba a mishi, domin kana da matsala da shi, baka kaunan shi. A ba gan da aka taba aka ce manzo Allah yadda maganganun shi cikin shara, ba gan Sheikh Nur Tauhid shi ya fito ba. A ai Sheikh Lawali nan kaza kaza ka, saboda shi ma su ci gaba su ta kara musu, a sun yi maganin su, aka suke fari wawo. In aka yi wannan abin nan, in ya bata wato bayin Allah rai, she su ce kaman waɗanda suka ci a sa maganar manzo Allah shara a wurgire shin da wasu yi maganin wannan mutane, sun yi maganin su Sheikh Kabir Gombe, wasu yi maganin su Sheikh Bala Lau, wasu yi maganin su Sheikh Lawal Abubakar Triumph, wasu yi maganin su Sheikh Jalo Jalingo da sauran malamai, wasu yi maganin su, wasu yi maganin su. Kenan maganin su, ka fahimce kaman abin da ke husata su ya bata musu rai shine ka je ka rena manzo Allah. Ka fahimci haka nan? Shi kana encourage wani ya yi, domin ya yi ransu ya bata. La ilaha illallah. Ka fahimce kenan. Nan ka fahimci abin da ke tsotsa musu zuciya shine me? Ka taba darajar Rasulullah, ka kaskantar da Rasulullah. Ka fahimce shi yasa ka ce a ci gaba da yi wannan abin nan. Ka yi juya ma annabi baya, ka juya mishi baya, domin disliking da kake da shi ma wa'annan malluman nan. Ka juya ma annabi baya. Subhanallah. Ka juya ma annabi baya, ka juya mishi baya. Sabanin wato wani akida da sauransu da sauransu, she ka bari ya kai har ya zo ya danko ya kai a ka juya wa manzo Allah baya kawai. In aka zage manzo Allah ka kaskanta da maganar shi, kai dai ba ruwanka. Tun da ka ji Sheikh Kabir Gombe ya fito ya nuna ɓaci rai, tun da ma kana son kana gan shi ran shi ya bata, an taba shi, a ku kara, a'a, an taba Sheikh Kabir Gombe ko an taba Rasulullah? Yi tunane o. Shin Sheikh Kabir Gombe da ya fito ke mada raddi yake magana da zafin nan, shi aka taba ko da Rasulullah aka taba? Sheikh Lawal Triumph da ya fito yake nuna ɓacin ran nan, shi aka taba ko da Rasulullah aka taba? Ka gani rashin tunani, rashin tunani o. Rashin tunani o. Duba, wato Ubangiji mai girma, Ubangiji mai girma shi ya fi mu duka sani, ya fi mu duka sani.
Ubangiji bai tambayan ka kaman kai da Sheikh Kabir Gombe kuna da wato ra'ayi ɗaya. Kaga ba shi ciki. Bai tambayan ka kai da Sheikh Nur Tauhid kuna da ra'ayi ɗaya, ba shi ciki yau. Amma game da Rasulullah an tambaye ka. Ka gani? Kenan kaka bari wato rashin fahimtar kai da malaman nan ya sa ka juya Rasulullah baya, domin shi shanin Rasulullah nan shanin duniya ne da lahira ne. Ka gan difference da? Ka gan difference da? Wani abu ne da yake an tambaye ka. Shi yasa shi kai ka zo kai sakaci, ka zo kai selfish, ka ce tun da kai kana da matsala wato na wani rashin fahimta da su Sheikh Kabir Gombe da su Sheikh wato Lawal Triumph da su Sheikh Jalo Jalingo da sauran su Sheikh Bala Lau da ga sunan da tun da kana da saɓani da su, in aka taba manzo Allah ransu ya bata, kai ba za ka je a ganka kai kuma kana kare manzo Allah, balantana kana ganka ba an ce kaman kai da suke yi, yasa kai baka so wannan, shi yasa su su je su kare manzo Allah, su je su je su yi, kai dai ba ruwanka, kai wanda ke yi makara musu, kai kaya maganin su, kaya maganin su. Subhanallah, ma Rasulullah ke tabawo, Rasulullah shi yake tabawa. Sannan hankalin keke kaka bari wani abu haka ya zo ya kai inda easily ka juya ma Rasulullah baya, ka compromise dignity na Rasulullah, ka ci a zud da shi, ka compromise. Sai sa wani kiyayya, mungun kiyayya irin shi ke ga mungun kiyayya da kai ma wasu malaman shi zai ja ka ka kai inda yake za ka yi wannan lissafi, mummunan lissafi na hagu, mummunan lissafi, lissafin da ba alkhairi ciki, lissafin da yake kiyayyanka ga Sheikh Kabir Gombe da su Sheikh Lawal Triumph, Nuru Tauhid ya sa yanzu ka fara bata wato imaninka, domin mutuncin manzo Allah imani ne, shani imani ne. Amma kaga wani na nan hankalin shi bai jorin ba, yanzu ya zo ya sadaka da wannan mutuncin nan, a yi kome za da shi, a sa shara bulgi da shi kawai, domin yana jira ya gan washe gari su Sheikh Kabir Gombe sun fito da ɓacin rai, su Nur Tauhid sun fito da ɓacin rai, shi ji daɗi a mutanen na su yi maganin su, ku kara a kara me za kara da next day sha kawo sababbin maganar Rasulullah kuma a zuwa caccaccaccaka, shi na jira ya duba su kuma ɓaci ransu kuma ya fito. Ya salam, ya salam, abin ya yi wari, abin ya yi wari, bai kamata haka ba. Manzon Allah ya fi ƙarfin kowa bayan Allah, shi Rasulullah shi ne fiyen halitta. Ubangiji shi Allah ne, manzo Allah kuma annabi ne. Cikin halittu duka shi ne fiyayyen. Ya fi babanka, ya fi ummanka, ya fi kakanka, ya fi kanka. Akwai wani kasidan da nake rubutawa inda na ce annabi kafi imana, annabi kafi abana, annabi kafi kowana. Ina rubuta wannan kasida, yana zuwa, yana zuwa. Yasa shanin Rasulullah ya fi kowa da kowanka, ya fi kanka. Akwai wannan ina nan shi in ka taba shi baka bacci, in ka taba matan shi baka bacci, in ka taba wato umman shi baka bacci, baban shi baka bacci. Amma in ka taba Rasulullah, sai su Sheikh Kabiru Gombe suka nuna ɓacin rai da su Sheikh Nur Tauhid da sauran sheci a shi na ci gaba, tunda kunya maganin su, tunda ma suna fitina, suna fitina, suna fitinan su, ku yi da su, ku yi da su, a kunya maganin su, a malamin ga yi da su, kara musu, kara musu. Me zai yi? Suna encouraging shi ya ci gaba ya caccaka maganganu Rasulullah, ya ci gaba ya caccaka umarnin Rasulullah sa shara. Subhanallah. Bari mu buɗe phone lines ɗin nan.
Duk wanda kake sauraron mu da kake da wani magana ɗaya biyu, ka yi ƙoƙari ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka on Qibla FM. Idan kana saurara wannan lokaci, mun buɗe phone lines, ka kira, ka zo ka wani magana ɗaya biyu, mu ji abin da za ka faɗi. Mu ji abin da za ka faɗi. Amma ku tuna, taken mu, Qibla FM ba a zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba a kira mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga, shi an sa takalmin ƙarfe. In ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaka kira, ka taka kaya. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, Fuad.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Umar Bello Kurtufa daga nan Katsina.
To Malam Umar, bismillah, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Na ji abin da kuke tattaunawa. To wallahi Malam Fuad, abin da ka faɗa haka yake gaskiya. Saboda ba wai damuwan su shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, damuwar su menene? Yau da zaka taɓa shehun su ko wani abun da ya shafi haka, wallahi ka taɓo ma kanka matsala, ka taɓo ma kanka zagi, ka taɓo ma kanka abu. Amma saboda ba littattafan shehunan su ne ake karantawa ana zagi ba, ana taɓa littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ake taɓawa, ana zagi, ana aibatawa, ana faɗin abin da rai ya so. To shi yasa ba za su taɓa damuwa da wannan ba. Saboda me? Ai dama sun sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kishiya. Saboda sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kishiya ne cewa bin wani ba shi ba. Kuma da kayi magana sai a ce maka baka ƙaunar Annabi. Wallahi Mustapha Fuad, abin da muke fama da shi yanzu kenan a ƙauye irin namu, saboda ina zaune a ƙauye ne, to wasu abubuwan sai dai a ce Allah ya sauke kawai, Allah ya kyauta.
Amin, amin. Mun gode maka. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, ya sunanka?
Sunana Hamza daga Lagos Agege.
Malam Hamza, fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Qibla FM.
Dr. Fuad Umar, muna maka fata alheri, Allah ya saka da alheri ƙoƙarin da kake yi.
Amin ya Allah. Amin.
Amma ni abin da yake ban mamaki, Mustapha, dangane da wasu da suke goyon bayan Muskuka akan da'awan shi. Akwai waɗanda kamar misali 'yan Shi'a yanzu yake gaba dai ma Husaini da Hassan da Husaini ma ba, Husaini ma ba a yi Husaini din ba, kuma duk suna takama ne akan Husaini, yake kwata-kwata ba a yi Husaini ba.
Unbelievable. Wata suniya ne.
Kwata-kwata yake wai ba a yi Husaini ba, karya ne ma ba a yi shi ba. To amma yanzu wai ga suna wai yanzu ga suna wai, amma 'yan Shi'a yanzu wai suna goya mashi baya saboda kawai suna so yanzu don ana yakan su Nuru Tauhid da su Ahlus Sunna da 'yan Izala gaba ɗaya.
Unbelievable. Kaga an juya ma manzo Allah baya kenan. An juya mishi baya.
An juya ma, sannan ku an juya masa baya fa, wallahi an juya masa baya Mustapha, an juya masa baya.
Kai, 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 kai. Yasa haushi haushi da kiyayyen da suke da shi ga Sheikh Kabir Gombe da su Nur Tauhid, shi yasa suka juya manzo Allah baya.
an juya masa abin Shi yasa kawai, ba shine kawai dalili ba, ba wani abu ba ne, shine kawai dalili. Amma su da kansu sun san cewa abin da yake faɗa wallahi sun san karya ne, amma saboda kawai to wanda ya rushe gaba da 'yan Shi'a duk suna kuri ne da Husaini, amma yake kwata-kwata ba yi Husaini ba, karya ne.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kun ga yanda gaske ke fitowa. Komi na fitowa ɗaya bayan ɗaya, mutane na suna waskuwa, suna farfadowa, suna gan siyasan da ke cikin da games da ke cikin. Suna gani. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa, ya sunanka?
Malam Fuad, barka da lokaci.
Barka ka dai dan uwa, ya sunanka?
Kana tare da Yakub Abdullahi Khalid daga Niger.
Niger. To bismillah Malam Yakub.
Wallahi nace Malam Umar, Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci da ka ɗauko.
Amin ya Rab. Amin.
In muka duba wannan matsalar, ba matsala ce ta wata ƙungiya ba, matsala ce ta dukkanin wani wanda yake amsa sunan musulunci. Inda shi musulmi ne nagari, wannan matsala ta shafe shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gani, ba za a ce wai akan wata ƙungiya kawai ake ba, saboda ina ga tun da ya fara maganganunsa ban taɓa jin yau ya ce ga wata magana ta Bala Lau ko ta Malam Kabiru Haruna Gombe ko Malam Lawan Triumph cewar ƙarya suke ya ƙaryata su ba. A'a, kullum ƙaryata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Exactly. Shine.
To kaga kenan in dai mutum musulmi ne na gari, to ya dace wannan matsalar ta dame shi, ba wai ya ce wai a'a da wasu kawai ake wannan rigimar ba, ta shafi duka wani musulmi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dr. Fuadu Umar, sunana Alhaji Tukur Sani, ina kira daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, Alhaji Sani, fata alkhairi.
Fatan kana lafiya da kai da iyali baki ɗaya, Dr. Fuadu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dan uwa malam wato Tukur Sani. Bismillah.
Masha Allah. So, Dr. Fuadu.
Na'am.
Yanda za a yi gaskiya da ƙarya fa su zauna wuri ɗaya. Amma a duk lokacin da kaga wai in ji Hausawa suka ce wai in kaga kare na sunsuna takalmi, wai ɗauka zai yi. Tunda ya san asalin takalmin nan daga fata aka yi. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
So to, yawwa. So to, haka ne ya sa ka ga babu wata aƙidan da za ta iya shigowa jikin Ahlus sunna kuma ta surviving. Shi sa duk wata aƙida da za a ɗauko wacce take kishiya ce da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Dr. Fuadu, zaka samu ko ta matso jikin sunna, to sai dai kuma ta kasa faɗa da sunnan, sai ta jawo sauran waɗanda suke faɗa da sunnan, sai su taya ta yaƙi. To kuma shi ma kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin challenges ɗin da ya fuskanta kenan daga cikin gida, ƴan uwan shi Qurayshawa, Larabawa, har kuma haka addinin yake rayuwa har yanzu. Shi yasa duk wanda zai rayu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Dr. Tauhidi, Allah ya ji kanshi, ya gaya mana cewa to ya ɗaura ɗamaran fuskantar ƙalubale iri daban-daban. An yi Boko Haram a nan Najeriya, muna kallo sun jingina kansu da Ahlus sunna, kuma babu wanda ta yaƙe su irin Ahlus sunna. Hasali ma sauran ƙungiyoyin da ba sa tare da Boko Haram ɗin, da ba sa tare da Ahlus sunna, in sa su taya Ahlus sunna yaƙi da abin, a'a ba su ba, sun bar mu Ahlus sunna yaƙin, kuma Ahlus sunna sun yaƙi abin. Yau duniya ta san ba a tare da su. To haka ne zaka gani Dr. Fuadu, duk yanda wani ƙarya ya zo yana neman mafaka, to sai ya duba ta ina zai taɓa wanda yake wasu za su zo su taya shi faɗa. Yau ka koma harkan bandit, yau bandit ne a Najeriya har maulidi suke yi. Yau bandit ne a Najeriya da za su samu dama kila su zo tattakin Ashura da ake yi a Zaria ko a Abuja za su zo. Sakamakon me? Sauran ƙungiyoyin nan suna tare da su, ba sa ma musu faɗan da yake nan da Malam Asadu Sunna ya zo ya ce da ɗan bidi'a a gari wara ɗan bindiga a gari, aka ci a kan shi. Wanda yake mun kasa mai adalci, ya yi bayani, ya yi bayani, har ma danganta shi ake da ta'addanci karewanta. So Dr. Fuadu Umar, kada in cika da yawa, akwai uwa akan layi, amma dai gaskiyar magana shine bidi'a duk inda take wata take nema ta marry up da ita domin su ƙara ƙarfi. Kuma ƙarfin nan sun ƙara, babu abin da za su yi a ƙara ya wuce sunna. Don haka duk wanda yake sunna to ya sa a zuciyar shi cewa zai fuskanta ƙalubale jarabawa da Allah zai maka sakamakon ka riƙe shi kuma kana biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda zai yi wasa da hadisin manzon Allah to ya yi wasa ne da imanin shi, kuma yana son ya wasa da imanin wasu. To mu godiyan da za mu yi ma Allah a wannan wuri shine irin ku Dr. Fuadu da Allah ya azarta mu da ku a wannan karni, wanda irin kafafen ku sun zama sun shiga birni da ƙauye, sun shiga duk wani ni'ima da Allah ya na wireless, Allah ya sa muryoyin ku sun kai wurin kuma kuna isarwa. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Mu kuma masu saurare, Ubangiji Allah ya sa abun nan da ake yi dan mu, dan mu fahimta, Ubangiji Allah ya buɗe zukatan mu mu fahimta kuma mu yi amfani da shi, ko kuma Allah ya sa muku mizanin ku da lada ta Fuadu. Na gode, ni na Alhaji Tukur Sani, Kaduna, Najeriya.
Mun gode maka Alhaji Tukur Sani daga Kaduna, Allah saka da alkhairi. Kuna jin wato masu kira wanda suka kiran ga duka da alama sun sha ruwan tauhidi, sun fahimci tauhidin nan. Ka gani? Don gaskiya shi gaskiya ne. Duba, in mutum in ka fahimci kazan ga shi ne gaskiya, to kaka compromise, kaka wani munafici da shi, domin ko da ma ba kana kan daidai ba ne, Ubangiji ya maka sassauci, domin zuciyanka ya kana yi ne don ka yarda ka yi imani da shi. Amma ba ka yarda gaskiya ba ne, sai ka zo kana pretend, ka zo ka bi bayan wani abu kuma ka ce a ci gaba da yi.
Domin kana gan kamar ran wasu malumma na bata wani ana yi. Shi yasa kana yanka kiyayyanka da wannan malumman su Sheikh Kabir Gombe da su Nur Tauhid da su Sheikh da Jalingo, in suka nuna ɓaci rai domin ana caccaka maganganu manzo Allah, shi kai da baka kaunansu, shi ka ci gaba da yi, a ci gaba da caccaka magana manzo Allah domin ka gan su kuma suna nuna ɓaci rai. Ka zama babban shaidani first class. In ka ce kana ƙaunar manzo Allah, kariya kake yi. Da Allah, kariya kake yi. Ne ƙaunar manzo Allah bai zo da irin wannan lissafin ga. Bai yi, bai yi, bai farawa. Zai ce maka, hey, wani kaza kaza ga nan ga yake wanga batu Rasulullah ne. A gani isa soyayyar Rasulullah wanda yake yana jikin shi ya yi ƙarfi kuma ya imani daban ne. Kana gan ɓaci rai mai shi. Wani kuwa na shi da ya tun da wa'yan ganga yake bata mara in an caccaka magana manzo Allah, to a ci gaba ta caccakawa domin shi kuma igan suna samun ɓacin rai. Shi ta cewa ku kunya maganin su, ku kunya maganin su, kunya ku yi musu, ku yi musu. Subhanallah. Haka suke faruwa, ku yi musu, kunya maganin su. Kai wani yayi maganin su fa, yayi yi musu. Shi the next day kawo maganganun manzo Allah kuma caccaka. Kawo kuma suka zo su nuna ɓacin rai, shi a ce ku kawo kuma, shi a ce ka ci gaba da musu, kaya kaya maganin su. Ana ta zubawa, ana zuba mishi wato mai, yana ta hasasa hutan, yana ta samun Ya Allah, ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka?
Sunana Ibrahim daga Adamawa State.
Malam Ibrahim, bismillah, yi magana, duniya na sauraron kawun Kibla FM.
To da farko dai muna kara godiya, muna kara gode muku, muna muku fatan alkhairi, Allah ya kara taimakawa, Allah ya jikan mahaifa.
Amin, amin, ya Allah.
To dama ni akwai ina da wani suggestion ne guda ɗaya da nake so na yi roko a Kibla FM. Ko wani lokaci Allah zai ba da dama a sa shi a matsayin maudu'in da za a tattauna a kai.
Na muna ji.
To akwai issue wanda gaskiya ina ganin kaman babban matsala ne, problem na yara almajirai wannan da ana kwaso su daga ƙauyuka, daga waɗansu garuruwa da sunan za a kai su karatun Kur'ani. Sai su tafi su yi ta yawo, almajirai wannan eh. To suna cikin problem da suke damun mu ne yanzu a society, saboda irin waɗannan yaran ɗin ana amfani da su da sauƙi gurin ayyuka na lalacewa da kuma ɓata tarbiyya. Kuma wani lokaci in malamai sun fito suna magana akan waɗannan ɗabi'un bai dace ba.
Dan waƙa sake kira, ka get knocked off the line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Oh, wanda ya knock shi kuma shi ma knock shi off the line. Sun buge junansu, wannan ya buge wani, shi wani kuma aka buge shi. Shi wani kuma shi kuma aka buge shi. Bari mu doko, muna da lokaci, kila mun doko kira guda uku kuma. Sannan mu gama wannan tattaunawa mu guda uku again. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam.
Na'am, ya sunanka?
Sunana Ado Muhammad.
To bismillah, Malam Adam.
Yauwa, ina tare da kai daga Kano State, Nigeria.
Masha Allah, muna jin ka danwa, muna ji. A'a, Malam Adam ya kira she aka knocking shi off the line. Suna bugun junansu, she sa I don't know abin da zabin suka ci gaba da haka mun kulle phone lines din domin yana da difficult, amma muna so mu doko da kira guda uku ne kuma. Bayan wannan kira guda uku mu kulle phone lines din. Kai da ka kama wannan shiri yanzu, ka sake jin tun farko Ka sha mamaki. Ga gaskiya kararawo, ga lissafin da ake yi, lissafi ne na su Abu Jahal. Eh? Lissafi ne da yake musulunci bai san wannan lissafi ba. Shi wasu suke so su yi zamanin nan da sunan Rasulullah. Abin kuma ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ce ya kamata duk lokacin da ka ji Rasulullah, kaka ce wai kai baka so malam kaza, baka so malam kaza, shi yasa ka gan da aka yi maganar shi na kaskanci, ka ga ransu ya bata, shi yasa shi ka ce ma wanda ne ci gaba da yi, yayi maganin su. Tun da kai baka kaunan su, yayi maganin su. Kana taimaka a cutar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. To, wannan kuma mun doke shi, shi kuma ya cut off. Suna cikin kira, muna ƙoƙari kuma mu ba su dama su yi magana kafin mu kulle phone lines ɗin. Amma wani lokacin kiran suna bugin juna ne. Eh, suna bugin juna, amma dai in ya drop this time ba mu doka wannan kira kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Barka, ya sunanka, daga naki kira?
Yawa, Ado Muhammad ne ya dawo.
To, yi magana, Malam Adam.
Yawa, da Allah kira na akan sauran 'yan kaman Kadiriya, Tijjaniya haka. Shawarar da zan ba su dan Allah ita ce mu yi haƙuri mu dinga karɓar gaskiya. Dan ta zo daga waninmu, ba wai lallai sai ɗan Kadiriya ba ne kaɗai zai faɗi gaskiya. Idan ɗan Izala ya faɗi gaskiya, ka masa adalci, ka karɓi wannan gaskiyar.
Gaskiya ne.
Saboda idan baka karɓa ba, ka sani cewar girman kai kai. Saboda yana daga cikin girman kai kin karɓar gaskiya a gurin wanda kake ganin kun saba da shi ta wani abu na rayuwa. Ba shi mai maka magana zaka kalla ba, ita gaskiyar zaka kalla. Goyon bayan masussuka da suke yi ba komai ba ne yasa suke yi illa kawai kaman tsanarsu da 'yan Izala. Ita kuma gaskiya ake kalla, ba wai Izala ko kuma mai wata aƙida daban ba. Ita gaskiya ko daga wa take, ka karɓe ta, ka yi haƙuri, za ta maka amfani a rayuwa. Yawwa, wannan shine gudunmawar da nake so in ba ku. Shawara kawai ita ce, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu faɗaɗa, mu cire son zuciya a cikin al'amarinmu, mu tsaya mu kalli gaskiya. Idan abu ya zo ko daga gare ka ko daga waninka, ka karɓe shi in dai ka tabbatar gaskiya ne. Amma saboda kada ɗan Izala dan ya zo ya kalubalanci masussuka, ga abu ya fito fili, ga hujja bayyananniya, amma saboda baya cikin ƙungiyarka ka ce a'a, lalle lalle shi komai ya faɗa ba alkhairi ba ne, ba haka ake rayuwa ba.
Gaskiya ne, Allah saka da
Abin nan ana yi ne domin a tsarkake addini.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan shine shawarar da zan iya bayarwa.
Mun gode maka dan uwa daga Kano, Allah saka da alkhairi. Kun ji ko, shawara ne mai kyau gaskiya, yana iya bayyana ko'ina, ba shi wani ɓangare ɗaya ba. Duk inda ya bayyana ka karɓi gaskiyan nan. Sauran kira guda biyu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dan waya, sunanka, daga nake kira?
Kabila Bello ne daga Ganye, Adamawa State, Nigeria.
To, bismillah.
Ina maka fatan alkhairi.
Godiya nake.
Kuma Allah ya saka da alkhairi sosai mu mabiya addini ya haɗa kanmu.
Amin, amin, amin.
Ya samu karɓan gaskiya ta kowane fanni, inda har gaskiya ne kan kowa ya faɗa. Allah ya sa mu karɓe da mutum bangaranci da kungiyanci.
Amin ya Allah. Mun gode maka da kira. Very good. Yanzu sauran kira na ƙarshe ne za mu ɗauka. Kiran duka kan kowa ya nasu, ya shiga cikin tunani, sun gan kamar batun Rasulullah. Aje wani bangaranci, batun Rasulullah, batun Rasulullah ne. Batun Rasulullah, batun Rasulullah ne. Batun Rasulullah, batun Rasulullah ne. Kaka bari wai kai baka kaunan wasu maluma. Shi sa shi kaga wani ya caccaka umarni da maganar Rasulullah, shi kaga ransu ya bata wannan maluman da baka kaunan. Shi ka ce a anya magana, a ci gaba da yi musu. Hankalinka ya fita kan wanda kake ci a ci gaba da mishin nan. Ba shi ne maluman ba, Rasulullah ne. Domin aka taba Rasulullah, shi su kuma su ji zafi. Shi ka ce a ci gaba da yi musu, anya maganin su. Kana hassasa abin da zai sa A ci gaba da caccaka maganar Rasulullah domin kiyayyarka da wasu malaman. Daga kiyayyan ya zama maka guba, ya sa lissafin kirki baka ka yi, abin da ya kamata baka gani, saboda wannan mummunan kiyayyar nan kenan. Yasa in mutum ka mai da kanka gaskiya, in ka gan shi ka karɓi gaskiyan, ka saya. In Allah ya fahimtar da ka wannan shine gaskiya, shikenan, karɓi. Ko kai lissafin ke bar ka kaman gaskiyan shike, kada ka karɓe shi haka, ka saya da ƙarfi. Amma in dai kana kan kuskure ma, wato Ubangiji ya maka wani sassauci domin ka imani kaman gaskiya ne. Amma da gangan da ake yin ga na a sadakar da mutuncin Rasulullah domin kiyayya wasu malumma, a caccaka umarnin shi da maganganun shi, a ce a sa shara, a sa menene, a yi kaza, duk ka zauna hankalin ka kwanci, kana jin daɗi, kana cewa kamar a ana taba su, a ci gaba da yi musu. Amma ta baya kuma sai ka ce kai ka yi imani da wannan umarni Rasulullah na, ka yi imani da su, amma abin da ya sa ne kai malaman nan da ransu yi ba ta suka baka son batun su, shi yasa baka son ka kuma ka zo ka shiga cikin kare mutuncin Rasulullah da umarnin shi da maganan shi, balle a ce kamar kai kuma ka zo kana ka hada kai da wannan malaman kenan. Wai wannan lissafin alkhairi ne? Guba. Wannan guba ne, guba ne, lissafi ne na guba, lissafi ne na guba, ba alkhairi ba ne. Imaduddin Mikael, as usual, muna appreciate supporting ka, malam, wato danwa Malam Imaduddin Mikael, Imaduddin Mikael, salute. Shi yasa abin da ke ciki shine gaskiya. Ka bari wani abu. Shi yasa ni mutum in ya faɗi wani abu, in na yarda kamar gaskiya ne, na bari ka saka, na yarda kamar gaskiya ne. Amma ni ba masumi ba ne. In da ya zo bayyana mini kuma kamar ba gaskiya ba ne, haka kuma na reject, na saki. Menene wani wahala ke cikin yi wannan? Ba wanda zai daure wuyanka ya yi maka wani abu. Kai ka fahimci gaskiya ne shi ke ga, ka karɓi gaskiyan nan. Kowane ɓangare ne fito, kada ka karɓi. Kaka saura kana ta wani lissafin shedanci. Wai na yi kaza, ya yi kaza, yi kaza, yi kaza. Sai ka ce wani fir'auna. Fir'auna na saman gidan shi yana ta, in yi kaza, bi na yi kaza, yi haka, yi haka. Mutane nan sun ce yana tare da Musa wo. Sun ce yana tare da Musa. Kaga wani bari ni da gangan binan. So ni da mutane nan mu sauran nan kuma muna ta kallon wasan, domin na bina an ce muna tare da Musa, abin ya bata. An gudu mishi. Irin wannan lissafi wasu suke yi yau. An suka yi haka, suka yi haka, suka yi haka, an ce suna tare da Musa. Yasa bari su yi na fir'aunan nan, shi ya gan kaman ga gaskiyan nan nawo mace ce haya. Mu biya gu, mu biya gu. Domin ka bi daman nan gaskiya, mun bata namun nan, an ce mu ma iri muna tare da Musa. Ya Allah, abin da suke yi kenan. Abin da suke yi kenan. Ya salam. Ya kamata su farfado, su bar wasanni, su bar wannan wasanni da games nan. Ba alhairi ba ne. Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, mai lakabi Nur Tauhid, Sheikh Jalo Jalingo, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Gubani Sheikh Barrister Ishaq, ga suna suna nan. Za ka gan sun faɗi gaskiya kararawo. Wani kuma ce ca shi bai kaunansu, shi yasa bai karɓa. Ya salam. Shi yasa gaskiya, kafin ka karɓi gaskiya, ya kamata kana kaunan mai shi. Ka manta da addini ba ce ka zo ka yi kaunan su dole ba wo. Amma gaskiya shi, ko ka kana kaunan mai shi ko ba ka kaunan mai shi, karɓi shi gaskiyan ka karɓi. Ka gani? Ka ga wani na nan kuma ma abin da zai baka mamaki ne. Hidiman da wanga bayin Allah suke shi bai yi wani wo. Amma ya tashi magana su yi su magana, kai wannan malamin ga kaza, shi kaza ne, kaza ce ka shi ka kara kaman kai kuma kana da bakin magana. Ina wani lungu kake shiga ka je kana da'awa?
Ina kake shiga, ina kake zuwa, ina kake zauna ka yi bold? Zero, sifili. Amma ka ji maganganu shi ka ce kamar ma in Allah zai yi wani ma ya zo ya shawarce mai shi. Me shi ta kawo maka surutu, an malami na ni abin da ya sa shi kaza ne kaza, waye tambaye ka abin da ya sa kaza? Ka ana maka magana Allah da Rasulullah, kai ka doki minti 30 kana ta surutu, kai a ganin ka ra'ayinka shi kaza ne kaza ne. Ba abin da ke da baushi ka ji ana maka magana Allah da Rasulullah, shi kaga wani ya zo yana damun ka da batun ra'ayin shi. Ya salam, shi zo yana bata maka lokaci da batu shi a ganin shi da ra'ayin shi. Kuma ya ji an ce maka Allah, ya ji an ce Rasul. Ina ra'ayin ke zo wurin nan? Ubangiji yana karɓar ra'ayi wurin wani? Eh, yana karɓar ra'ayi wurin wani? To ya an ce maka Allah kuma ka zo kana ce za ka yi dole ne shi ka sa ra'ayinka cikin lissafin nan. Wa dole ne an ce maka Allah kana masa dole ka shi an ji da ra'ayinka tukuna. A da an ce maka Allah ba buƙatar ka ce ka kawo ra'ayinka. Da an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba buƙata ka je ka kawo ra'ayinka. Ka gani? Amma matsalan ne wani shi ta sa ra'ayin shi cikin ra'ayin shi da wani lissafi iri na Fir'auna shi ba ta abin da ya kamata yi. Gashi karara gaban shi kuma. Gashi karara yana kallon gaskiyan. She ki karɓa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Hello, assalamu alaikum, Malam Mustapha Awad.
Na gajiya dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Ina kiran ka ne daga jihar Kaduna.
Kaduna, to masha Allah, ya sunanka, baka fara suna ba?
Suna Ukasha Kabir.
Malam Ukasha, bismillah.
Wallahi so na kaka ne wallahi maka barka wannan program na ka ji sosai sosai, ba abin da ke min daɗi ji ana wasan wuta.
Allah
Ji ana wasan wuta, anan ne muke fahimtan abin da kyau da kyau.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan wasan wuta ni shi ke min daɗi ne wallahi sosai, in ji mutum ya zo ya kauce hanya kuma an ce to yanzu za a yi
wasan wutan nan, gaskiya ne.
Yawwa, gaskiya wasan wutan na mana daɗi sosai, nan ne ake gane mutum mai gaskiya da wanda bai da gaskiya. An ba da gaskiya kawai sai ka ji kat
ya gasu ya gudu.
To muna muke ganewa, amma in mutum ya tsaya a gun wasan wutan nan to nan ne muke gane mutum, eh to gaskiya wannan na da wannan kuwa.
Na'am, gaskiya ne.
Gaskiya kuwa.
Gaskiya ne.
To yawa, mun gode sosai.
Allah saka maka da alheri dan uwan Malam Okasha.
Kuma Allah ya ƙara babba da niyya.
Amin ya Allah, amin. Mun gode dan uwa. Masha Allah, dan wani wanda ya sha ruwan tauhidi. Eh, ya sha ruwan tauhidi, kun ga maganar shi direct kuma ya je precise inda ya kamata shiga da shi. Kin gane ko? Precision delivered statement. Akwai alama da kake yanka man wannan machine nan yana da precise kuma ya sha ruwan tauhidi. Alhamdulillah. Gaskiya gaskiya ne. Wato musulunci addini ne da yake in za ka yi shi ba bukatan ka zo kana ce za ka yi wani lissafin ka. A shi Ubangiji ya tu ya yi abin shi, ya tun ya yi abin shi, ba buƙatar wani lissafin ka. Ubangiji ya tun ya yi lissafin shi, Rasulullah ya tun ya yi bayanatin da ya kamata ya yi na fahimtar da mutane addini musulunci. Kuma ka yarda Rasulullah ya fi ka, ya fi babanka, ya fi ummanka. To amma she wani ya zo yana kaskatar da shi, ya ce umarnin shi da maganganunsa sha shara. She wasu malumma suka fito da ɓaci rai, cikinsu akwai su Sheikh Kabir Gombe da su Sheikh Nuru Tauhid, Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan, da su Sheikh Jalo Jalingo. Wannan malamin da yake ya rubuta littafi ɗaya ce hana wasu bacci shekaru ba su bacci, cikinsu hayaki left, hayaki right, sama in suka shiga kusa hayaki, wato ba su bacci. Shi yana nuna ɓaci rai. Sheikh Abdullahi Balalau ya nuna ɓaci rai.
Domin an kaskantar da Rasulullah, an je an yi maganganu da bai kamata ba ka umarnin shi da ingantattu hadisan shi. Shi wani ya ce kamar ai shi abin da ya sa bai zuwa ya kare wannan mutunci umarni da kuma maganar Rasulullah, ya kare mutunci Rasulullah, wai domin ya gan kamar da aka caccaka maganar Rasulullah, ya ga wanga maluma sun nuna ɓacin rai. Shi sa me shi ya ci gaba ya yi maganin su, tun da shi bai kaunan su, shi sa ya ci gaba ya ta yi musu. Babban shaidan wa ci gaba ta caccaka manzo Allah domin me? Domin ya ga wa'annan maluma kuma ransu na batawa. Amma ya manta kaman da ya ce a ci gaba da yi musu nan, ba maganganun babanninsu ake yi ba, maganganun manzo Allah ke caccakawa. Ashe kagan ba da su ake ba, da Rasulullah ake yi. Amfani da kwakwalwanka ka gane, ka apply kwakwalwanka ka fahimci abin nan. Ya son ka ji in ana abu game da Rasulullah, ka san kama hakki ne a kanka musulmi ka nuna kishi, ka saya ka kare mutunci da kuma maganar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin aka ce maka kare mutunci nan, shi Rasulullah Ubangiji ya kare mutunci shi, amma amana ne musulunci na amana ne da yake matsayinka ya kamata a ganka cikin kare wannan amanan nan. Yasa wato Ubangiji Allah azza wa jal wato ya aiko muna manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin magana da manzo Allah ya fada, ya ce wai kai da kaga ana shedanci, ana yin abin da yake guba ne, ba alkhairi ba ne, bai kamata ba, she kai shuru, wai kaman kai nan ke yi, kaman kai ke yi tun da kai shuru. To she wani ce wai ya yi shuru, amma shurun ya ji haushi ne kaman kuma wai ya ji daɗi kaman su Sheikh Kabir Gombe sun nuna ɓacin rai, shi sa ma ya ce a yi shuru, bai kaunan su, a ci gaba da yi musu, a ci gaba da yi musu. Amma da manzo Allah ya ce wai kai da kai shuru aka ci gaba da wannan shedancin nan, wannan abin da yake ba alkhairi ba ne ma musulmai ba, ya ce wai wannan nan kaman kai da kanka ke yi. Wannan magana bai firgitar da kai ba, bai buɗe maka idanu ba, ka fahimce abin, ka gan kaman guba ne irin wannan lissafin da kake yi nan na fir'aunan nan. Ya kamata ka gane guba ne, ka compromise wurin sha'anin Rasulullah. Kuma ba yin wannan, ba yin wannan, ba yi, ba yi, ba yi, ba yi. In kana so a baka ra'ayi ra'ayi, to ka wani abun da yake ba samu wato confirmation kamar manzan Allah ya ce Allah ya ba da wani ruling kan shi ba, to wannan lokaci ne za a duduba abin nan da wani wanga. Amma duk abin da aka ce maka ga shi nan manzo Allah ya faɗi, kamar maganan ga da na gaya muku, shi ya faɗi. Ke kai da ka gan ka shaida ana yin wani abu evil, ana yin wani abu da yake zai cutar da al'umma, she kai shuru ba ka faɗi wani abu domin ka kare wato abin da ya kamata ba, wai kaman kai da kanka kana cikin masu yin nau, kai kuma kana yi. Haka lissafin Ubangiji yake. Shi sa kai da kace wai domin baka faɗin komi ka kare wato mutuncin manzo Allah, umarnin shi da maganganun shi da aka kawo cikin ingantattu hadisai, ka ce baka kare wai domin kana jin haushi su Sheikh Kabir Gombe, duk lokacin da aka caccaka wannan littattafai da aka samo maganganun Rasulullah nan, shi ka ransu na batawa, sai sa kai kuma ka ce a ƙara yi domin ka ƙara samu kana gansu suna cikin bacin rai. Ya salam, ya salam, kai ka bace, ka bace. He, nan ba mu so wani wangau, ga wani wanga nan. Duk wani da za ka zo ka yi manzala wannan nan Kibla FM, za mu wanganka ne da sauri-sauri. Ba wani wasa ne, ba wasa. An ce maka Allah ga abin da ya faɗi, ka ji o, ga abin da Allah ya faɗi, shi kai ka zo kana ce za ka yi ba da ra'ayinka koko a in ba domin kai ka gan kaman Abin ya bata masu Sheikh Kabiru Gombe da su Sheikh Lawal Triumph rai ba, da kai kuma ka zo ka saya ka yi naka, amma dai tunda ya bata musu rai, me shi ya ci gaba da yi, ka baka tunda ma baka son su, ya ci gaba da caccaka maganar maganganun manzo Allah nan, kullun ka gansu ransu ya bata, sun fito suna mai da martani da raddi. Wai kai lissafin ka ke kana ga kaman kana da hankali, ka manta da kace a ci gaba da yi musu nan. Manzo Allah ke caccakawa, shi su ma ransu ya bata. Kai, kaunanka da manzon Allah da saura, da saura, da saura. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawanmu. Suna na Fuadu Umar. Ina ce wato abin da muka faɗi duka, in yanzu ne ka kama wannan shiri, ka sake jin tun farko har ƙarshe, ka fahimce abin da aka faɗa, ka gane ga gaskiya karara kuma ka karɓi. Maluman tauhidi, in kana yawan kiyayya da su, ya ja kai kai ka inda zaka bata tauhidinka, zaka bata imaninka, domin ka ganin nan su ya bata duka saboda ana taba tauhidi ne da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kuma baka kaunan su, sai ka je kana mara ma wanda ke yi nan baya wai ci gaba da yi domin ka gan bacin ransu. A zama babban shedan. Suna na Fuad Umar from Kibla FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.